Duk inda ka zaga a cikin gari, birni da ƙauye, karkara da ko'ina, babu abin da kake ji sai dai ka ji war war, kama dai ka ji ana rera shi da baki, yara ko manya, ko kuma ka ji ana jinsa a masabarbarar sauti daban-daban. Na san dai ba kwa buƙatar wani ƙarin bayani game da wannan abu da yake faruwa a cikin waɗannan satuttuka. Sai dai ya kamata a ce na bambance muku tsakanin aya da tsakuwa. Wannan dai waƙa ta war, waƙar fitaccen jarumin nan ne kuma mawaƙi a gefe guda, wato Ado Gwanja. Kamar dai yadda kuka sani, wannan waƙa ta samu karɓuwa a wajen al'umma domin ta shahara. Duk inda za ka karaɗe birni da ƙauye, duk inda za ka zagaya za ka ji ana yin wannan waƙa. Kama daga ana rera ta da baki ko kuma a'a ana jin ta a wajen sauraron sauti, ma'ana kama daga MP3, wayoyi na hannu, sifiku, rediyo, a'a mota ce, a daidaita sahu ne, shaguna ne da dukkanin gurare mabambanta.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.
Tabbas wannan waƙa da wannan jarumi mawaƙi ya yi, shahararre Ado Gwanja, ta samu karɓuwa a wajen al'umma duba da yadda manya da yara kowa yake rera wannan waƙar. Za ka ga wani aiki yake yi amma za ka je na war yana rera wannan waƙa. Wasu ma tafiya suke yi za ka ji suna ɗan rerawa, bare kuma uwa uba mata da manyan mata waɗanda za ka ji suna son waƙar. Tabbas wannan waƙa da wannan jarumi a cikin waɗannan satuttuka da suka wuce wadda ta fita, tabbas ta ja hankalin jama'a da dama. Tun daga ɓangaren maza, mata, musamman ma manyan mata. Wannan waƙa ba ƙaramin jan hankalin al'umma ta yi ba, duba da yanayin yadda ta samu karɓuwa lokaci guda. Duk da dai dama shi mawaƙin ya kasance waƙoƙinsa suna samun karɓuwa, domin ya kasance fitaccen jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, inda yake fitowa a shirin fina-finai mabambanta, musamman fina-finan ban dariya. Baya ga haka, jarumin ya kasance kuma shahararre ne ƙasaitaccen mawaƙi wanda ya kasance yana yin waƙoƙi daban-daban, kama daga waƙoƙin fina-finai, waƙoƙin soyayya, waƙoƙin habaici, waƙoƙin farin ciki, a'a waƙoƙin biki da dai dukkanin sauran waƙoƙi, kama daga ɓangaren waƙoƙin mata, maza, kai har ma na siyasa yana taɓawa wannan shahararren mawaƙi Ado Gwanja. Hakan ne ya sa waƙoƙin wannan jarumi musamman ma na biki suka samu karɓuwa a gurin ɗimbin zuciyoyin 'yan mata har ma manyan matan. Tabbas wannan jarumi yana sakin waƙoƙi waɗanda suna jan hankali, da inda za ka ga waƙoƙinsa da dama waɗanda yake yi masu DJ waɗanda suke zuwa wajen biki domin nishaɗantar da 'yan mata a wajen aure suna yin amfani da waƙoƙin wannan jarumi domin ganin sun nishaɗantar da ango da amarya da sauran 'yan biki waɗanda suka samu halartar gagarumin biki a kowane lokaci a kowane saƙo na cikin ƙasar nan, birni da ƙauye da dukkanin ilahirin gurare. Tabbas Ado Gwanja ya kasance mawaƙi ne wanda tauraruwarsa take haskawa, duba da yadda yake fitar da waƙoƙi babu ƙaƙƙautawa, kuma dukkanin waƙoƙin nasa idan kai la'akari da su zaka ga yana fitar da waƙoƙi ne cikin wani salo na karya harshe, magana wacce take ta hangen nesa, wato karorin magana na Hausawa jeri-jeri waɗanda ba dukkan ba. Jarumin ya kasance yana yin waƙoƙi daban-daban na fannoni da dama kamar yadda ni muku bayani a baya, kama daga waƙoƙin aure, waƙoƙin biki, waƙoƙin fati, kai har ma na siyasa da kuma waƙoƙin fina-finai, wanda a gefe guda kuma jarumin yana fitowa a cikin shirin fina-finai na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Tabbas Ado Gwanja ya kasance tauraron taurari shi ma a cikin mawaƙa, domin yanda yake da zaƙin murya da yanda yake da kauɗi wajen rera waƙa wadda take jan ra'ayi da zuciyoyin al'umma. Tabbas wannan mawaƙi ya samu shahara, wanda a wannan lokaci wannan waƙa da ya fitar ta war ba ƙaramin jan hankalin dubanni ko kuma na ce miliyoyin al'umma ta yi ba. Duba da yadda ta karaɗe gari, duk inda za ka je sai dai ka ji ana yin war war wannan waƙa ta Ado Gwanja.
Wannan dai waƙa da nake gaya muku ta War, duk inda kake buƙatar ta dole za ka same ta, duba da yadda ta karaɗe gari, kuma dukkanin wata manhaja ta sada zumunta za ka samu wannan waƙa ta wannan shahararren mawaƙi Ado Gwanja. Ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku waƙoƙin wannan fitaccen mawaƙi kuma a gefe guda jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Kada ku manta, idan wannan ne karonku na farko a cikin wannan tasha tamu ta Arewa Show 24 TV, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Tabbas jarumi Ado Gwanja kuma shahararren mawaƙi, waƙoƙinsa ba a magana, domin dukkanin wata waƙa da yake yi Allah ya ba shi basira, kuma Allah ya ba shi kaifin harshe da inda dukkanin wata waƙa da zai za ta samu karɓuwa, musamman ma a wajen 'yan mata da manyan mata, wajen biki da sauran dukkanin gurare. Waƙoƙinsa suna da matuƙar tasiri, duba da yadda Allah ya ba shi kaifin basira yake amfani da kalamai zafafa waɗanda suke tafiya da zamani cikin fikira, iya zance da karorin maganar Hausawa. Tabbas Ado Gwanja fitaccen jarumi ne, kuma a gefe guda mawaƙi ne wanda tauraruwarsa take haskawa, kuma ta haska a baya kuma take kan haskawa, duba da yanayin yadda Allah ya ba shi kaifar basira wajen saƙa zance wanda ba duk kai ba. Zance ne yake saƙa shi a cikin waƙoƙinsa cikin salon karya harshe, balaga, basira da sauran salo-salo wanda ba dukkanin mawaƙi ne yake da wannan fikira da zai dinga saƙa irin waɗannan zance cikin karin magana na Hausawa da hangen nesa ba. Tabbas Ado Gwanja ya kasance waƙoƙin da yake yi a cikin wannan lokaci da muke ciki suna tafiya da zamani, duba da yanayin yadda waƙoƙinsa suke samun karɓuwa a wajen al'umma. Yana yin waƙoƙi ne waɗanda da yawa daga cikin wasu waƙoƙin za ka ga isar da saƙo ne daga wasu al'amura da suke faruwa na yau da kullum a cikin al'umma. Hakan yakan sa cewa da yawa daga cikin mutane da suke sauraron waƙoƙin wannan shahararren zamani jarumi, wannan abubuwan sukan sa su nishaɗi da farin ciki, wanda da akwai da yawa waɗanda wasu kuma a ɓangaren kalamai da yake yi suna da samun wata ɓoyayyiyar Hausa wadda a da duk da kasancewarsa Hausawa ba su santa ba. Amma wannan jarumi saboda yana amfani da karorin magana na Hausawa da akwai zance na hangen nesa a cikin waƙoƙinsa, hakan yake daɗa sawa wasu da yawa daga cikin mutane suke ƙaruwa da waƙoƙinsa ta ɓangaren karorin magana da zance mai harshen damo da yake amfani da shi wani lokacin a cikin waƙoƙinsa. Tabbas wannan waƙa ta War ta samu karɓuwa, domin wannan waƙa ni ma kaina dole in ce wannan waƙa ta karɓu, yanayin yadda nake ganin ana hada-hadarta a wajen masu tura waƙoƙi da gurare daban-daban. Tabbas wannan waƙa da wannan jarumi ya ta War ta samu karɓuwa, kuma na san nan ba da daɗewa ba wannan fitaccen jarumi zai kuma sakin wata zazzafar waƙar, domin Ado Gwanja ɗin ba kan wallasa ba ne ba in dai wajen fitar da zazzafa kuma daddaɗa waƙa ne wadda za ta sanyaya muku ruhi da sa ku a cikin kundin nishaɗi. Tabbas Ado Gwanja yana yin lokaci, lokacin shahararsa ne ya zo, domin ya shahara tun a baya kuma yanzu ma yana shahara. Allah ya ba shi lokaci.